Ga tambayoyi, amma akwai wata tambaya wanda aka yi min ɗazu a text wanda nake ganin tana da muhimmanci ƙwarai. Zan fara magana a kanta. Na taɓa magana na ce idan farashi na hauhawa, mai sai da kaya a sabon farashi zai sai da kaya. Kana zuwa waje kana siyo kaya, sai ka je ka sayo mota dala tana 1,100, tana naira 900. Baka sai da motar nan ba har dala ta koma 1,800. Idan za ka sai da motar nan a kiman 1,800 za ka yi wa motanka, saboda in ka sayar za ka canza dala ka ƙara sayo kaya. To haka fa lokacin da yake faɗi, haka lokacin da take faɗi, idan za ka yi adalci, idan ka sai kaya mota tana dala 1,800, ka sai mota dala tana naira 1,800, sai yanzu dala ta koma dubu ƙasa da 1,300. To in fa za ka siyar da naira 1,300 za ka yi wa dala lissafi, ba da kuɗin da ka sayo ba, don yanzu za ka sayar ka ƙara sayowa ne, kuma valun kayanka a dala kake kallo. Saboda muna kira ga 'yan kasuwa, domin dala da gaske tana ta sauka, amma da gaske kaya suna tafiyan, ya ake cewa tafiyan hawainiya cikin saukan, masu saukan ma kenan, wasu suna tsaye ma sai dai a ja su da ƙarfi, suna tsaye waje ɗaya sun ki saukowa. To gaskiya wannan zalunci ne, wannan ba adalci ba ne. Wajibi ne a idan da gaske tashin dala ya sa kuka ɗaga kaya, to ya kamata saukan dala ya sa ku sauke kaya. Wannan shine adalci. Idan ba haka ba, ku azzalumai ne, sai ku yarda da sunan zalunci. Ko da yake shari'a bata hana ɗan kasuwa ya ci riba yanda yake so ba, amma shari'a ta hana double face. Lokacin da kaya ke tashi ka ce dan dala ne, lokacin da kaya kuma ya sauka ba dan dala ba ne. A shari'a bata yarda maka da wannan. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce mai ciki za ta iya ciyarwa idan ba ta sami daman yin azumin Ramadan ba gaba ɗaya. Na'am, za ta iya ciyarwa mana, amma a wajen malaman Malikiya bayan ta ciyar din, in ta haihu ta gama shayarwa kuma za ta rama azumi. Wato za ta ciyar kuma za ta rama. Wato abin da nake nufi da za ta ciyar za ta rama, idan wani lokaci in baka yi bayani sosai ba sai a ce ga zance ga magana ga fatawan da kai. Ka ga na ce bayan ta haihu ta gama shayarwa. Saboda haka abin da ake zato ta haihu ta gama shayarwa, wani shekara ya ƙara kewayowa bata samu ta rama wannan azumin ba. Ko ciki ya sa bata yi azumi ba, Ramadan ya zo ya wuce, kuma ta haihu daga baya ta ci gaba da shayarwa, wani Ramadan ya zo ya wuce. To idan Ramadan ya ƙara kewayo mata ya wuce, to za ta rama kuma za ta ciyar. Wannan ya ce mutum ne ya san shekarunsa sun wuce na sabis, sai kuma ya rage shekarun ya dan ya je sabis din, ya je bautan ƙasa. Shin wannan mutumin menene hukuncinsa, me hukuncin kuɗin da yake karɓa? Kai kuɗin da yake karɓa na sabis ɗin da yake yi ne. Shekarunsa da ya rage bai kyauta ba, ya yi rashin gaskiya, ya yi ha'inci, amma kuɗin da yake karɓa na aikin da yake yi ne. Ina fatan mun fahimta. Ya yi aikin ko ya karɓi kuɗin, illa dai bai cancanci aikin ba, ya yi ha'inci, ya yi algushi wajen shiga ɗin. Allah ya taimake mu. Ina fatan an fahimce ni. Ba kuɗin to a bari sai a rubuto, sai a rubuto. Yawwa, ba kuɗin ba kyauta ake bayarwa ba. Idan mutum aka ce duk ɗan shekara 30 ya shigo masallacin nan yau za a raba kuɗi kyauta, sai wani ɗan shekara 35 ya rage shekaru ya ce shekaransa 30 ya shigo masallaci aka ba shi kuɗi kyauta, kaga haramun ne kai tsaye, saboda ai shi bai cancanci ba cikin waɗanda aka yi sharaɗi za a baiwa. Amma shi wannan rage shekaru ya yi dan ya aiki, sai ya yi aikin, sai aka ba shi ladan aikin. Ina fata an ɗan fahimci bambancin. To. Mutum ne ya sai sanuwa naira 400,000 ya bayar kiwo, akan idan aka shekara aka sayar za su fitar da kuɗin riba Kuma za su raba tsakaninsu. Sosai ma ya halatta, ai ba wani illa a cikin wannan, ba wani illa. Wato ba da kiwo ne shine abubuwa ɗin da zaka ji ana yin su muhaƙala, kiraba. Wato abin da yasa ba za a kira wannan kiraba ba, saboda ba kuɗin ne shi kiraba, sai dai ka ɗauki kuɗin, ainin kuɗin ka ba mutum. To amma in ka sai kayan kuɗi ka ba wani ya kiwata, cewa kuma riban da aka samu za ku amfana da shi tare, babu wani illa a ciki. Amma sai dai za ka ba da duka kayayyakin da dabban ke buƙata na kiwonta da komai da komai. Idan kuma kana so ka ɗauke shi a jir ne, shi ma ya halatta, ya zama lada za ka biya shi, zai kiwo ga abin da za ka biya shi, ko an samu ko ba a samu ba. Wannan ya ce za a iya rantsuwa da Alƙur'ani. Eh, saboda na ce malaman Hanabila sun ce za a iya rantsuwa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, Ƙur'ani dai maganan Allah ne subhanahu wataala. Wasu ma in suna son su taglizin rantsuwa suna sa a ɗauki Ƙur'ani saboda a nuna girman rantsuwa ɗin a yi shi. Amma ba wani nassi da ya ce za a iya rantsuwa da Alƙur'ani. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billah. Amma dai Qur'ani ma maganan Allah ne, maganan Allah sifan Allah ne. Saboda in mutum ya rantsuwa da Qur'ani ba zai zama irin wancan na shirka ko wani abu ba, wanda dai an yi umarni da in an yi shi shi ma ya istighfari ne. Sai dai a ce kuskure kawai. Wannan ya ce yana da iyali ba ta da lafiya tana kwance. To za ta rama azumi ne ko za ta ciyarwa? Watan ka'idar rama azumi shi da ciyarwa shi ne. Duk ciwon da ake sa ran a warke a ci gaba da rayuwa, to za a jira a warke a rama azumi. Amma ciwon da ake jin ciwon wannan ciwon kamar ulcer ne, ya zama chronic, bayan da mutum zai yi da shi, to irin wannan zai ciyar. Kaga dan shi ba a san yaushe za a rabu da wannan ciwon ba. Ko a'a wani ciwo ne mutum yana kan magani, ciwo yake yi amma yana kan wani magani da yake sha tsawon shekaru masu yawa, dole ya sha wannan maganin a wani tsarin awoyi. To kaga wannan ma yana da lalura, zai iya ciyarwa maimakon azumi. Amma dan wani ciwo ya dan faru da kai, kana ciwon kai ko kana zazzaɓi, ana sa ran bayan kwana 2, 3, 4 sati zaka warke, to wannan abin da ya wajaba shine ka jira, idan ka warke ka rama azumi. Wai ya ce suna fita waje suna motsa jiki, to Maghrib tana kamawa a wajen gari, za su iya haɗa sallah tare da isha? Eh, idan ishan ta yi, idan kun jinkirta magriban saboda gafala har isha ta yi, za ku haɗa sallah. Amma in ba haka ba, ya za a yi ku haɗa magriba da isha kawai don kun je motsa jiki? Saboda Allah, sai dai idan ishan ta yi, to sai ku haɗa magriba da isha, wannan kun zama gafalallu kuma, Allah ya kare. Wannan ya ce baban shi ya rasu, kuma tun kan ya rasu ya bar gida a ƙauye, kuma ya bar wasiyan kada a sa wannan gidan nashi na ƙauye a cikin gado. Menene matsayin musulunci? Sai dai duk wanda yake so cikin 'ya'yan shi ya zauna, in ya zo garin ya zauna a cikin gidan. Babu laifi, za a iya haka, matukan abin da ya bari ɗin nan bai istigrakin fiye da sulusi ba, 1/3 abin da ya bari ba. In dai bai wuce haka ba, to ba komai. Ko kuma tun a rayuwarsa ne, ko da duk abin da ma yake da shi kenan kawai, amma ba wajen rasuwa ba, da ya zo rasuwa ne ya yi wasiyan ba, tun yana da rai da lafiyansa sai ya ce na bai da wannan gidan waƙafi na iyali, ana kiran abin alwaqfu dhurri. Duk da malaman Hanafiya su ba su yadda da waƙafi ba, ba su san shi, amma suna da dalilansu. In mun sami lokaci, na ga har shida ta yi. Ko da yake su ma daga baya kuma sun zo sun yi tashabbuti da shi sosai sosai. Afwan, Na haɗa matsala, ba waƙafi ne ba su yarda da shi ba. Wasu malamai ne, duk da malaman Hanafiya ma sun yi magana akan nau'o'in waƙafi, to amma dai shi alwaqfu dhurri ɗin nan malaman Hanafiya da malaman Malikiyyan ma duk ba su yarda da shi ba. Wato mutum ya ce wannan waƙafi ne ga zuri'a na, ga iyalin na, matukan bayan na rasu su kaɗai za su riƙa amfani da shi. Shi waƙafi dai su suna da nau'o'in waƙafin da suka yarda da shi, ko da yake wannan ƙaulin jamhur ne shi ma a Malikiya ɗin. To mutum zai iya wannan waƙafin a taƙaice, zai iya bari ko da shi kenan masa a duniya wannan gidan, amma ba wajen rasuwa ba ne, yana da rai da lafiya zai iya ba cewa wannan gidan nasa ga yanan waƙafi ne na zuri'ansa, duk wanda yake so ya zo ya amfani da shi ya fita. Shi ne ake ce mahubus ba? Wani ya ce za a yi amfani da kilogram a abubuwan da ba a auna su da mudu kamar taliya a wajen ciyarwa kamar kafara ko zakatul fitr. Wata magana ta tuno mun wannan, wannan ya tuno mun wata magana, duk da lokaci ya ƙare amma ina so in yi ta, a bar ma wannan ba shine yafi muhimmanci ba. Wato ɗazu wani ya kira ni cewa an yi kimanta zakatul fitri da naira 10,000. Ka san da yawa daga malamai sun tafi da za a iya fitarwa da kuɗi. Yana so ya fitar da kuɗi ɗin ya aiko, duk da mafi yawan malamai sun tafi akan sai abinci. Ni ma na yarda da za a iya fitarwa da kuɗi, saboda da yawa in ka ba su abinci ba za su iya ci a wannan ranan ba. Da yawa in ka ba su mudun abinci ba za su iya samu su ci a wannan ranan ba. To ina ba da shawara ga masu organizations wanda suke harkokin taimakon mabukata, da za su tsara karɓan zakatun fitrin nan ta hanyar su karɓi accounts ɗin mutane masu buƙata ɗin, sai ya zama wanda za su bayar, za su bayar ta hannunsu, su kuma kawai za su tura wa masu bukatan ana gobe sallah duk su tura masu a wannan kuɗin, to zai amfani. Ban san ko da masu yi ba, amma in dai babu, gaskiya abu ne da ana bukatan shi don mutane suna matsa ƙwarai matuka. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabi karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.